Bayani game da yin sallar mace a cikin gida ya fi lada fiye da zuwa masallaci. Shin malama, wai matar aure ake nufi ko har da mu 'yan mata? Na gode, Allah mai da malama gida lafiya. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tamna'u ima Allahi masajid Allahi wa buyutuhunna khairul lahun. Kada ku hana mata, ma'ana bayan Allah mata zuwa masallaci, gidaddajinsu kuma sun fi alkhairi a gare su. Wannan sai ya bayi zuwa ga abubuwa biyu. Na farko shine in mace za ta nemi izini a gurin majibincin lamarinta ta je ta yi sallah a masallaci. Manzala ya hana a hana ta. A nan gurin gawa yake yi? Da mijin karan kansa. Ya hana miji ya hana matarsa zuwa masallaci lokacin da ta zo ta nemi izininsa. Ya hana majibincin lamari ya hana matarsa zuwa masallaci lokacin da ta zo ta nemi izininsa za ta je. Amma fa ke ki sani, wa buyutuhunna khairul lahun, gidaddajinsu sun fi alkhairi a gare su. Wannan ya nuna mana ashe zuwanki masallacin ba laifi ba ne, tunda har aka ba da damar ki je, idan har za ki je cikin kamala, cikin shiga wadda take ta addini da ya miki umarni ki kasance akan ta sanda za ki fito daga gida. Sannan inda za ki bi ki je masallacin ya zamanto amintacciyar hanya ce, amintaccen guri ne, babu haɗari kuma babu fitina a hanyar ki ta zuwa da hanyar ki ta dawowa da kuma inda za ki je ki sallan nan, ya zamo abin da ya kai ki shi ya kai ki, ba zuwa za ki hira ko damun masallata ko wani abu makamancin wannan ba. Sannan amma duk da haka ki sani cewa gidanki ya fi alkhairi a gare ki. Ki yi sallah a gida idan za ki iya, idan za ki samu ƙwarin gwiwar yi. Musamman mu dai yanzu a nan arewacin Najeriya ina gan ana magana zuwa sallah, ai yawanci sallar tarawih ce ko kuma watakila sallar juma'a ga masallatan da suke da masallaci ko ɓangaren juma'a na mata. Amma an ba dan ba kamsu salawatu kan ai ban yi tsammanin mu dai a yanayin al'adar mu ma mata za su suna zuwa masallatai fita don wannan ba. A nan in kin fahimci gabaki da akwai wani taksisi da aka yi, aka ce macen aure ko mara aure, ba wani keɓancewa. Galibi wato ina mamakin wata fahimta da yawanci muke da ita kuma tana shiga cikin bangarori daban-daban na rayuwa. Wai sai mu dinga ganin matan aure kamar hukuncinsu daban akan wasu abubuwa, su ma 'yan mata hukuncinsu daban. Sai ga in budurwa tana son ya hijabi kamin sai a ce kullun katon hijabi, sai ka ce mata aure. Bayan Allah cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina 'alayhinna min jalabibihin wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Fara rabewa. In ba kin ji an kawo nasi an ce wannan abu ne da ya shafi macen aure ba, kuma macen aure a irin wanda za ta ga abin da yake da alaka ne da aurenta shine ya shafe ta, amma hukunce-hukunce na addini in an ce mace ana nufin da mai aure da mara aure ga baki ɗayan kin yi imani da Allah madaukakin sarki kina ciki. Don haka gida ya fi alkhairi domin ya fi bayuwa zuwa ga sutura, ya fi bayuwa zuwa ga wasu abubuwa na alkhairi. Amma idan kin zo masallaci, musamman idan ya kasance a yanayin da ke a gida ba za ki yin abin da za ki yi a masallaci ba, na tsayawa ki cikakkun sallolin da raka'o'in da za ki da nutsuwar da za ki samu, kikan fi samun karsashi da ƙwarin gwiwa lokacin da kika haɗu da 'yan uwanki musulmi kuka sallata a masallaci, an fi samun haka. Kin ga sai mu ce zuwanki masallaci din zai fi a irin wannan bigire din idan ya kasance samuwar na masallaci. Na biyu, malama ina son ƙarin bayani game da yin sallar mace a cikin gida ya fi lada fiye da zuwa masallaci. Shin malama wai matar aure ake nufi ko har da mu 'yan mata? Na gode, Allah mai da malama gida lafiya. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tamna'u ima Allahi masajid Allahi wa buyutuhunna khairul lahun. Kada ku hana mata, ma'ana bayan Allah mata zuwa masallaci, gidaddajinsu kuma sun fi alkhairi a gare su. Wannan sai ya bayi zuwa ga abubuwa biyu. Na farko shine in mace za ta nemi izini a gurin majibincin lamarinta ta je ta yi sallah a masallaci. Manzala ya hana a hana ta. A nan gurin gawa yake yi? Da mijin karan kansa. Ya hana miji ya hana matarsa zuwa masallaci lokacin da ta zo ta nemi izininsa. Ya hana majibincin lamari ya hana matarsa zuwa masallaci lokacin da ta zo ta nemi izininsa za ta je. Amma fa ke ki sani, wa buyutuhunna khairul lahun, gidaddajinsu sun fi alkhairi a gare su. Wannan ya nuna mana ashe zuwanki masallacin ba laifi ba ne, tunda har aka ba da damar ki je, idan har za ki je cikin kamala, cikin shiga wadda take ta addini da ya miki umarni ki kasance akan ta sanda za ki fito daga gida.
Sannan inda za ki bi ki je masallacin ya zamanto amintacciyar hanya ce, amintaccen guri ne, babu haɗari kuma babu fitina a hanyar ki ta zuwa da hanyar ki ta dawowa da kuma inda za ki je ki sallan nan, ya zamo abin da ya kai ki shi ya kai ki, ba zuwa za ki hira ko damun masallata ko wani abu makamancin wannan ba. Sannan amma duk da haka ki sani cewa gidanki ya fi alkhairi a gare ki. Ki yi sallah a gida idan za ki iya, idan za ki samu ƙwarin gwiwar yi. Musamman mu dai yanzu a nan arewacin Najeriya ina gan ana magana zuwa sallah, ai yawanci sallar tarawih ce ko kuma watakila sallar juma'a ga masallatan da suke da masallaci ko ɓangaren juma'a na mata. Amma an ba dan ba kamsu salawatu kan ai ban yi tsammanin mu dai a yanayin al'adar mu ma mata za su suna zuwa masallatai fita don wannan ba. A nan in kin fahimci gabaki da akwai wani taksisi da aka yi, aka ce macen aure ko mara aure, ba wani keɓancewa. Galibi wato ina mamakin wata fahimta da yawanci muke da ita kuma tana shiga cikin ɓangarori daban-daban na rayuwa. Wai sai mu dinga ganin matan aure kamar hukuncinsu daban akan wasu abubuwa, su ma 'yan mata hukuncinsu daban. Sai ga in budurwa tana son ya hijabi kamin sai a ce kullum katon hijabi, sai ka ce mata aure. Bayan Allah cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina 'alayhinna min jalabibihin wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Fara rabewa. In ba kin ji an kawo nasi an ce wannan abu ne da ya shafi macen aure ba, kuma macen aure a irin wanda za ta ga abin da yake da alaka ne da aurenta shine ya shafe ta, amma hukunce-hukunce na addini in an ce mace ana nufin da mai aure da mara aure ga baki ɗayan kin yi imani da Allah madaukakin sarki kina ciki. Don haka gida ya fi alkhairi domin ya fi bayuwa zuwa ga sutura, ya fi bayuwa zuwa ga wasu abubuwa na alkhairi. Amma idan kin zo masallaci, musamman idan ya kasance a yanayin da ke a gida ba za ki yin abin da za ki yi a masallaci ba, na tsayawa ki cikakkun sallolin da raka'o'in da za ki da nutsuwar da za ki samu, kikan fi samun karsashi da ƙwarin gwiwa lokacin da kika haɗu da 'yan uwanki musulmi kuka sallata a masallaci, an fi samun haka. Kin ga sai mu ce zuwanki masallaci din zai fi a irin wannan bigire din idan ya kasance samuwar na masallaci.